فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wataala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka da muka fi sani da masallacin Premier Cassis a wannan gari mai tarin albarka na Tawa. Yau mu ne rana ta Asabar, 1 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 30 daidai da wata na Julai, wata na bakwai, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗin na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Bisa kaddarawar Allah subhanahu wataala da kuma yardarsa da amincewarsa, kamar yadda aka alkawlanta kuma aka tsara cewa in Allah subhanahu wataala ya yarda, daga rana mai kamar ta yau a dukkanin Asabar za mu karanta littafin ɓangaren abin da ya shahi hadisi tun daga waton al-arba'un an-nawawi har zuwa inda Allah subhanahu wataala zai kaddara muna a rayuwa. Muna addu'a ta alkhairi, Allah subhanahu wataala ya sanya mun fara a sa'a. Muna tawassali da wannan haɗuwa da muka yi a cikin ɗaya daga cikin masallacin nan, Allah subhanahu wataala, Allah ka san mu, ka san bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Duk ƴan uwa da suka taimaka wajen su ga an tsara wannan karatun da maso masa, ina roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa mafi kyawu da sifofinsa kyawawa mafi tsarki, Allah subhanahu wataala ya sa kanka musu da gidan aljanna da mu da su baki ɗaya. Yau rana ce ta Asabar wanda mun keɓance ta da karatun waton hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Buƙatuwar a dawo tun farko a yi foundation, a samu asasi, shi yasa muka sanya wannan littafi da za mu fara karatu na al-arba'un an-nawawi. Amma da ba dan haka ba, da kamata ya ce mu je direct cikin al-umdatul ahkam. Kafin mu shiga cikin karatun al-arba'un an-nawawi, akwai buƙatar musammi za mu karanta, musammi ne za mu yi karatu akai, sannan kuma wannan littafin da za mu karanta wane ne ya wallafa sa, sannan kuma menene yake kumshe da shi na karatu, kuma ya ne tsarin karatun mu zai kasance. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da farko akwai abin da malumai suke kira mabadi al-ulum, watan mabadi farko asalin dukkanin ilimi. Kowane ilimi akwai ababe da ya kamata a ce kowane mutum ya sani a kansa. Ilimin hadisi na daga cikin ilimin da ya kamata a ce mun san mabadi'insa. Malai suka ce inna mabadi'a kulli fannin 10: al-hadd wal mawdu'u thumma ath-thamara, nisbatun wa fadluhu wal wadi'u wal ismu al-istimdad hukmu ash-shari'u, masail wal ba'du bil ba'd iktafa, wa man dara al-jami'a hadha ash-sharafa. Suka ce inna mabadi'a kulli fannin 10, tushen kowane ilimi akwai ababe guda 10 da ya kamata a ce kowa ya sani. Na farin suka ce alhaddu, ya kamata a ce abin da zaka karanta ka san menene shi, shine alhaddu, ta'rifuhu, definirkin mashirki da za mu yi karatu akai. Wal mawdu'u, sannan kuma shi wannan karatun, wannan hadisin da za mu karanta menene ya kumsa, menene abin da ya kumsa a ciki. Thumma thamara, menene fa'idar karatun hadisi misali, tunda mun ɗauko fannin hadisi ko. Nisbatun, sannan kuma wannan ilimi ana danganta shi da wannan ilimi ne domin ulumu suna da yawa, akwai ulumu shar'iyya, akwai ulumu lughawiyya, akwai ulumu tibb da sauransu. Akwai ilimi abin da ya shahi shari'a, akwai abin da ya shahi ilimi da ya shahi lugha, akwai ilimin da ya shahi tibbu, akwai ilimin da ya shahi handasa, abin da ya shahi gini da sauransu. To.
To shi wannan ilimin da wani ilimi yake da alaka shi cikin wa'annan ilmomin baki ɗaya? Sannan wa fadluhu, menene falalarsa, menene falalar sanin wannan ilimin? Wal wadi'u, kuma wane ne ya kawo shi, waye ya dora sa, waye ya tsara wannan karatun? Walismu, sannan menene asalin sunan da malaman farko suke kiransa da shi? Walistimdadu, kuma daga ina aka cirato wannan karatun? Sannan kuma hukumu shari', menene hukuncin Ubangiji a ciki? Ya aka ce hukumu shari'i zai kasancewa abun farilla, fardun, imma ya zamanto fardu ainin, imma ya zamanto fardu kifaya da makamancin wannan. Sannan masail, wani mas'aloli ne ta tara yana karatu yana bayyanarwa. Malace wal ba'd bil ba'd iktafa, goma sun cika kenan ko? Yace to wa man dara al jami'a hadha sharafa, duk wanda ya tattara ababen nan guda 10 cikin ilimi, to ya samu ɗauka a cikin karatu. To da farko akwai buƙatar musamman menene ilimin hadisi. Hadisi za mu yi karatu, to menene ma'anar shi hadisin? Malumai suka ce alhadisu lughatan, idan aka ce hadisi a yaren malaman lugha, malaman larabci, ana nihin diddul qadim, kishiyar tsohon abu. Ya aka ce alhadith ana nihin modern, abu sabo, wanda da turanci za a kira shi modern ko. Alqadim kuma abun da yake tsohon abu. To da an ce alhadith ana nihin sabon abu wanda yake kishiyar tsoho. Amma gun malaman hadisi suka ce ilmun yu'rafu bihi aqwalur rasuli sallallahu alaihi wa sallam wa af'aluhu wa ahwaluhu wa taqdiratuhu wa sifatuhu. Ilimi ne da yake karantar da kai mai karatu aqwalur rasul, zantutukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karantar da kai zance, aqwal jam'u qawl, abin da manzon Allah ya faɗa, wa af'aluhu, da kuma abin da ya aikata. Domin akwai hadisan da ba magana bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga annabi yayi abu ne sai sahabin ya zake ce maka kaza, kamar da za mu gani nan gaba cikin hadisan. Wa ahwaluhu, da kuma halayensa, ya halinsa yake a lokaci kaza, halin ibadarsa, halin zamantakewarsa da rayuwa da iyalinsa, zamantakewarsa da abokanansa, zamantakewarsa da makota. Kaga dukkan wannan in aka kawo hadisi akan wannan, to ba magana bace, halin annabi ne za a dibe sai a yi bayani akan sa. Sannan kuma wa taqdiratuhu, da irin abun da ya kaddara, irin abubuwan da yake gani sahabbai suna yi bai magana ba, ko kuma yayi aikata wannan abun. Sannan wasifatuhu, da kuma sifar shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mawdu'uhu, abanabi abunda shi hadisin ya kumsa, duka karatun hadisi to ya ƙunshi wannan bayanin da za mu yi. Da farin ahadisur rasul, gaba dai hadisan manzon Allah, to ya ƙunshi hadisai ne na annabi sallallahu alaihi wa sallam, min haythu dilalatiha ala al-ma'na al-mafhum al-murad aw al-murad. Ma'ana abin da ya kumshi, abin da yake nuni ma'ana, abin da yake nuni akan ma'ana, ko kuma abin da shi annabi sallallahu yake nihi. Ma'ana idan aka ce ga hadisi, to ya ƙunshi bayani nawa na annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma yana tafiya ne akan tsari guda biyu, kada mu manta littafin Allah da kuma sunna ta tashi shi annabi sallallahu alaihi wa sallam. A wani gaba ta gaba shine miya amfanin karatun hadisi. Shin karatun hadisi na da amfani? Sai mu ce kware da gaske. Min samaratihi al'amru al'amalu bil ma'mur bihi wal intihaa 'anil majzur an. Na daga cikin amfanin karatun hadisi shine mutun zai yi aiki da abin da watan aka umarce ka da shi. Annabi ya an karanto maka hadisi, aka ce manzon Allah ya faɗa, to sai ka yi ƙoƙarin aikata wannan abin da aka annabi ya umarce ka da shi. Sannan kuma zaka ji annabi ya hana akan kaza, sai ka hannu akai. Misali qadiya ta aswak, ta aswaki, manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa laula ana ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, aw tarwaya ma'a kulli salatin. Ba da nake jin tsoron na tsananta wa al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki tare da kowace yin sallah. Ma'ana gun kowace sallah da na umarce su akai su yi aswaki. To sai ka ɗauki wata fa'ida a nan, sai ka ce kenan aswakin na da amfani, annabi shi yana yi. To kaga an umarce ka inda hali kai, in ba za ka yi ba kuma ba dor ba tilasta baka ba. Sannan kuma at-takhalli an ma yukrihu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa yanha an. Idan mutum yana karatun hadisi kuma in yana aikin da hadisin, to zai yi ƙoƙari ya ɗabi'antu Da ciruwa da dukkanin abin da manzon Allah yayi hani. Idan aka ce manzon Allah yayi hani akan abu, to wanda yake karatun hadisi yana ƙoƙarin hanuwa da wannan abun. Ala sabilil misal, sai a ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam wato naha anil qaza. Manzon Allah, hadisin dan Abbas ba manta ba, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah naha anil qaza, manzon Allah yayi hani akan aske gashin kai, mutun ya aske gashi rabi ya bar rabi, irin abun da samari mu suke na yanzu ko irin misalin kamar dekush da ake yi, sai an aske wani ɓangare a bar wani ɓangare. To sahabin Annabi ya ce naha anhu, manzo Allah ya hana akan wannan. Kaga idan kana karatun hadisi sai ka cewa wannan abun baya da kyawu, manzon Allah yana sai kai mi sai ka hanu da wannan abu. Ina fata mun fahimta. A wani gaba cikin karatun hadisi, daga cikin fa'idar sa, mutun yana ƙoƙarin ya dabi'antu da ladubban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, irin in za a ci abinci a wanke hannu, in aka kare a sude hannu, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai karatun hadisi ya san da wannan cewa annabin Allah in zai fara cin abinci yana fara wankewa, idan ya kare kuma yana suɗe hannunsa kafin ya wanke, ba da miyan yake wankewa ba, a sai ya suɗe ɗan yatsunsa ɗaya baya ɗaya, sannan kuma yake wanke hannayensa, alaihi afdalus salatu wa atammu taslimat. Sannan kuma daga ciki akwai alfawzu bi sa'adatid darain, mutun zai dace da tsira na gida guda biyu, mutun zai dace a nan duniya da kuma alkiyama. Daga cikin nasbu ilmul hadith, dangantakar da wani ilimi ake danganta ilimin hadisi. Ilimin hadisi na cikin al'ulumu shar'iyya, ilimi ne na shari'a, ba ilimin lugha ba ne, ba ilimin handasa ba ne, ba ilimin alfiziya wal kimiyya ba ne, a'a, ilimi ne nami na abun da ya shafi wata al'ulum ash-shar'iyya. Ba sai an gaya maka cewa ba hadisi na da falala, kowa ya san hadisai, karatun hadisi akwai falala. Na daga ciki falalar karatun hadisi watan shine mutun zai isar, mutun zai sanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, sannan kuma zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuma tallata hadisin Annabi ko karatun hadisin Annabi, Annabi ya yi maka addu'a mai girman gaske wanda malaman hadisi suka fitar da ita. Hadisin Zaid dan Thabit, Allah ya kara masa yarda, wanda yafi kowane sahabi sanin gado cikin sahabban manzon Allah. Ku riƙe wannan, a'lamu sahabati bil mirath huwa Zaid bin Thabit alaihi radiyallahu anhu wa arda. Yafi kowane sahabi ƙwarewa a cikin mas'alar gado. Kasan ko cikin sahabbai akwai wani ya ƙware, injiniya ne a ɓangare kaza cikin karatu. Wani in aka zo irin su misalin kamar Salim Maula Abi Huzaifa, su injiniyoni ne a wajen Alqur'ani mai girma. In Qur'ani ne kake da buƙata, to ka je wajen su ka zauna, zaka samu Alqur'ani. Irin su Abu Huraira radiyallahu anhu wa arda, idan kana son ka fahimci hadisi, ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, to sai ka kuma wajen su ka karanta. In kana son ka fahimci abin da ake cewa fiqhun zamantakewa, to samu Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Kuma akwai wani cikin sahabban manzon Allah yafi kowa sanin alhalal wal haram. Shi yasa wasu karatutukan zan dinga baku assignment, zan dinga ba da aiki, sai a dinga tahiya ana bahasi. Allah ya dacar da mu. Annabin Allah yake cewa naddara Allahu imra'an sami'a minna hadithan fahafizahu hatta yuballighuhu. Manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wataala ya haskaka huskar mutunan da ya ji hadisi daga wajenmu, ya kiyaye wannan hadisi, ya haddace sa, ya sanar da shi, ya sanar da wani wannan hadisi. Addu'a ce manzon Allah ya mai karatun hadisi. Kaga wannan falala ce ta mi karatun hadisi, akwai falala ko? Ce duk wanda yake karatun hadisi, wanda ya ji mun faɗa, ya riƙe wannan karatun, ya isar ma wani wanda bai ji ba, to annabin Allah ya ce Allah subhanahu wataala watan ya haskakar da huskarsa. Abu na gaba, wadi'uhu, su waye suka kawo karatun hadisi? Ba wani malami a duniya wanda za a ce shine ya kawo hadisi, sai dai sahabban Annabi Muhammad. Al-fadl ya'udu ilaihim, su suka yi ƙoƙari wajen tattara hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da wani suna ake kiran shi gun malumai na karatu? Ana kiran shi da ilmul hadith, sannan kuma ana kiran shi ilmul riwaya, kuma ana kiran shi ilmus sunnatin nabawiyya. Idan kana karanta littafai sai kaji an ce ilmul riwaya, ana nihin mi kenan? Hadisi. Idan kaji an ce ilmun sunnatun nabawiyya, ana nihin mi kenan? Hadisi. Haka kuma ana kiran shi da ilmul hadith. Sannan kuma abu na gaba, istimdaduhu, daga ina ka cirato shi? An cirato shi ne daga zantutukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sifofin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To menene hukuncin karatun hadisi? Shin wajibi ne kowa ya karanci hadisi? Malai suka ce karatun hadisi, akwai hadisan da wajibi ne kowa ya karanta su. Fardu ainin ne, kowa ya zama wajibi akan dukkanin musulmi wanda yake aqil baligh mukallaf yayi ƙoƙari ya san wa'annan hadisan, irin abun da ya shahi duk abun da ibadar ka bata inganta sai da shi, wajibi ne in hadisi ne kai ƙoƙari ka san sa. Akwai hadisan da sun karantar da ibada. Yanzu ala sabilil misal, hadisin musii'u salatihi, hadisin wanda ya zo yayi sallah ya bubuga ya tashi ya tafi, manzon Allah ya karantar da shi yadda ake sallah ko. To karatun wannan hadisin domin ka kware a wajen sallah wajibi ne. Ina ba ta mun fahimta. Hadisin da ya bayani yadda ake arwalla, kaga arwalla ibada ce ko mutun zai yi, to karatun wannan hadisan da mutun zai yi don ya bauta wa Allah wajibi ne. Haka mutum kaga misalin aure ibada ce, to in zaka yi aure to karatun hadisan da suka karantar da aure wajibi ne ka koye su ka san su. Amma kuma akwai abin da karatun shi a cikin hadisi fardu kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqi, qaida ce ta malamai. Akwai abin da idan wasu karanta kai ba sai ka karanta ba akai, irin su abin da ya shahi tarjuhul masail, abin da ya shahi fatawi da sauransu, ba kowa ba sai ya zama malami a cikin ɓangare ko. Sai kuma abu na goma shine masailuhu, mas'alolin da shi hadisi ke tattaunawa. Yana tattauna qadaya, ya tattauna ababe da dama na aqida da sauran ababe wanda ba lokaci da za mu ambato su. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To wannan littafi da za mu karanta wato shine Matnul Arba'in an-Nawawiyya. Matnul Arba'in an-Nawawiyya, wanda ya rubuta wannan littafin shine Al-Hafiz Al-Kabir Muhyiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharfuddin An-Nawawi, shi ya rubuta wannan littafin. Kaida ta karatu, in za ka karanta littafin mutum to akwai buƙatar ka san waye shi, akwai buƙatar ka san wane ne wanda ya rubuta shi. Yasa a tsarin mu na duk littafin da za mu karanta to za mu iya ƙoƙari a takeice mu kawo mawallafin wannan littafin, saboda ko ba komai dai za a yi masa addu'a, sannan kuma yayi juhudi mai girman gaske. Sunansa Yahya bin Sharf bin Murri bin Hassan bin Husayn bin Muhammad bin Jam'a bin Hizam. Wannan shine sunansa, wanda an fi ana ai masa laqabi, laqabinsa suna da yawa. Daga ciki wanda yafi shahara shine Muhyiddin. Muhyiddin ma'ana wanda yake rayar da addini, Muhyiddin. Ana kiran shi da wannan suna, amma kuma yana kyamar wannan sunan saboda tawadu, kaskantar da kai. Daga cikin sunayen da ake kiran shi, laqabinsa, ana kiran shi da Sheikh Shafi'iyya, domin malami ne wanda yake akan fahimta ta Imam Ash-Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala. Sannan kuma daga cikin har yau laƙabbansa ana kiransa da Umdatul Fuqaha wal Muhaddithin. Umdatul Fuqaha wal Muhaddithin ma'ana waton aka ce umda shine abun nan gimshiki, gimshikin malaman fiqhu da kuma malaman hadisi, shine gimshikin masana fiqhu da kuma masana hadisi. Shiwa shi Abu Zakariya ko kunyarsa aka ce alkunya shine a kira mutum da abu kaza ko akhu kaza, a kira ka da baban wani misalin, shine abu, shine kunya. Ina fata ko fahimta. Kamar kaga yanzu menene kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Alkunyarsa mice ce kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na'am, Abu Qasim. Kaga alkunyan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shine Abu Qasim, wanda ita tafi shahara cikin abin da ake kiransa da shi. To shi alkunyarsa Abu Zakariya, ana kiransa da Abu Zakariya. Akwai wani abin mamaki tattare da wannan sunan, duk da cewa bai da danda, bal ma bai taba yin aure ba. Shi Imam Nawawi shi da cikin malumai sun fi malumai 30 manya-manyan malumai suka rayu ba su yi aure ba. Daga cikin su akwai al-Imam Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala. Ba dan yana inkarin aure ba, a'a, sai dan kawai tashi wata fahimta da yake gani zai shagaltar da shi game da bautar Allah subhanahu wataala, game da neman ilimi da kuma karantar da ilimin da ya da shi. Saboda in yana akwai haƙƙi da idan kai aure zai ratayo a kanka. To a nasu tunanin in yayi aure to wajen ba da wannan haƙƙin kuma ba za a samu tallata addinin Allah ba. Sai suka zauna ba su yi aure ba.
Daga cikin su wanda ba su yi aure ba, abin mamaki, akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala. Duk da girman malam da kuke ji ana Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, malam har ya mutu bai aure ba, har ya mutu bai aure ba. To Imam An-Nawawi shi ma har Allah ya masa wafati bai aure ba, da haka bai da dan ko ɗaya, amma ana kiran shi da Abu Zakariya. To wani zai ce ya halitta a kira mutun alkunya baban wani kuma bai da dan da? Wannan al'ada ce ta Larabawa. Ya ta gashi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunan yawa Aisha radiyallahu anha wa ardaha da mi Ummu Abdullah. Aisha har Annabi ya rasu bata haihu ba, bata taba haihuwa ba a rayuwa, amma ana kiranta da mi da Ummu Abdullah. Mafhum? Tayyib. To don haka a musulunci akwai tsarin in kaga dama baka da aure ma kana gurin ka illintal, kana iya ka zabi wani suna, sai ka je daga yau da ni baban wani nake. Misalin kace kawai daga yau ni kawai a bar kira na da Usman, na koma Abu Huzaifa, kawai shikenan. Ina ba ta mun fahimta, ba laihim a kira ka ai maka alkunya ce wanda ba zai ɓoye wancan sunan ba. An aihe sa a garin Nawa, shi yasa ake ta masa An-Nawawi. An-Nawawi nisbatun ila qaryatihi, an aihe shi a garin Nawa, sunan garin su ne, wanda wannan gari yana cikin Hirawan a ƙasar Sham, da haliyan yanzu ƙasar Sham ta ce ƙasar Siri. Asalin dan mutumin Siriya ne. A shekara ta 631 Hijiriya, wadda ta dace da shekara ta 1233 miladiyar haihuwar Annabi Isa idan tarihi ya inganta. Lokacin da ya kai shekara 10 da haihuwa, babansa ya sanya sa a cikin shago, amma babban abun da yake mai da hankali a kansa shine karatu da kuma ƙoƙarin hadda Alqur'ani mai girma. Daga tun yana yaro ya haddace Alqur'ani mai girma. Da ya kai shekara 18 ya bar garin Nawa ya tafi ƙasar Dimashq har yau, don ba don kuma ba, don karatu. Sai da shekara 28 a ƙasar Dimashq. Shekararsa 28 a ƙasar Dimashq yana karatu. Daga ya ɗauki karatu wajen hannun malumai da dama. A wata makaranta da ya fara karatu, madrasatu Ar-Rawahiyya, makarantar ta fari Ar-Rawahiyya ne ya fara karatu. Yana da shekara 21 haka suka tafi aikin haji su da babansa. Bayan ya dawo kuma ci gaba da zama a cikin wannan gari. Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala masanin hadisi ne. In ana zancen hadisi, masani ne gun hadisi. Don abun al'ajabi, babban littafi mafi girma daga bayan Sahih Bukhari, Sahih Muslim ko ya masa sharhi. Sahih Bukhari ma ya fara sharhin bai ida ba Allah masa rasuwa. Da haka ya san hadisi matuƙa, sannan kuma faqihi ne, ya rubuta littafai a cikin fiqhu da dama, musamman fiqhul Shafi'iyya. Sannan kuma lughawiyun, malamin lugha ne, ya ƙware wajen harshen Larabci. Yana akan mazhaba ta al-Imam Shafi'i. Kusan mazhaba guda biyu huɗu ne. Akwai mazhaba ta al-Imam Malik da ake cewa mutum ba Malike, akwai mazhaba ta Imam Shafi'i, akwai ta Ahmad ibn Hanbali, akwai kuma ta Abu Hanifa. Duk da akwai sauran mazahib irin ka doki irin su mazhaba ta Zahiriyya ta Dawud az-Zahiri da sauran mazahib irin nasu mazahib na Qadiriyya da Shi'a da sauransu, wanda mazhaba ce daban wanda ba ta cikin Ahlus Sunna ba, amma wannan su ne manyan mazhabobi guda huɗu. To shi yana akan mazhaba ta al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. A wajen aqida kuma, farkon karatun sa yana da matsalar aqida, yana akan aqida al-Asha'ira. Asha'ira kuma suna kore wasu siffofi da sunayen Allah subhanahu wataala, irin a ce Allah na da ji, su ba kamar ya za a ce Malam Jabir na ji kuma Allah na ji, an sai su ce an shabbaha Allah da mutum. Amma a ƙarshen rayuwarsa kafin ya mutu sai da ya tabarru'i da wannan aqidar, Allah ya fahimtar da shi gaskiya, ya gano cewa Allah subhanahu wataala na da sifofi da kuma sunaye, kuma ba za ka gudda ma wa'annan Allah sunayen ba, zaka sai dawo akan aqida ta Ahlus Sunna wal Jamaa. Ya rubuta littafai bila adadin, ba sa kilguwa. Daga cikin littafan da ya rubuta, Al-Manhaj fi Sharh Sahih Muslim. Al-Manhaj fi Sharh Sahih Muslim littafi ne da ya rubuta yau ya Sahih Muslim sharhi. Ya rubuta littafi kuma cikin fiqhu, Rawdatul Talibina wa Umdatul Muftin, littafi ne a fiqhu. Ya rubuta Minhajut Talibin, har yau littafi ne a fiqhu. Ya rubuta Riyadus Salihin. Dan kaga ba wanda bai san Riyadus Salihin ba ko? Muna jin Riyadus Salihin. Shi ya rubuta Riyadus Salihina. Ya rubuta Al-Azkarul Muntakhib min Kalami Sayyid al-Abrar.
Cikin azkarakin Annabi sallam ya rubuta At-Tibyan fi adabi hamlatil Qur'an, cikin abun shahi ulumul Qur'an ko ya rubuta Bustanul Arifin. Littafi ne da yana da tsadan gaske wajen karatu, ba wajen saya ba. Littafi ne wanda ya tattara ababe masu dimbin fa'idodi. Sannan kuma ya rubuta At-Taqrib wat Taysir fi ma'rifati Sunan an-Nadhir cikin mustalahul hadith. A cikin mustalahul hadith ya rubuta wannan littafi. Sai kuma wannan littafi da yake a hannunmu na Al-Arba'un an-Nawawiyya, shi ya rubuta wannan littafi. Malam ya rasu a daren Laraba 25 da watan Rajab shekara ta 676 miladi da hijriya, da ta dace da 1277 miladiyar haihuwa Annabi Isa. Ya rasu na shi da shekara 45 a duniya duka gaba ɗaya shekarunsa har ya mutu shekara 45 ne. An yi masa sallah a ƙasar Dimashq, amma an yi masa kabari a garin su, a garin Nawa. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu, ya karawa, ya ƙara, ya kai haske a kabarinsa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya albarkaci abin da malai ya rubuta. Na cikin alamar qabul, alqabul kin aikin malan, cewa wannan littafi na Al-Arba'un an-Nawawi kusan sai in ce Afirka babu inda ba a samu wannan littafi, musamman ma littafin sanar Riyadus Salihin, hatta Saudi an gaje zaka samu wannan littafin. Da haka kaga Allah subhanahu wataala ya sanya mu littafin albarka ko. Mun karanta hadisi ɗaya sai mu tsaya a nan. Muqaddima ba lokacin karanta muqaddima, mu je al-hadithul awwal. Malata al-hadithul awwal an amiril mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم المغيرة بن بردزبة البخاري وأبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القريشي القشري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. ما ليت الحديث الأول littafi guda hadisi 42 ne malai ya rubuta, amma Ibn Rajab al-Hanbali ya ce ke suka rubuto littafi suka dan hadisi guda 50. Daga wasu littafai zaka iske su littafi guda hadisi guda 42, wasu kuma guda 50. Malai ya ce an amirul mu'minin, daga an samo malan nan ya takaita bai kawo isnadi ba, an wani daga wani wani har zuwa daga annabi, saboda kada littafin ya tsawaita kamar da ya ishara cikin muqaddima, domin ana son mutun ya haddace wa'annan ababen ne. Yace an amirul mu'minin, an karbo wannan hadisin ko an samo sa daga shugaban masu imani Abi Hafsin, baban Hafs. Kun ga Abi Hafs kunya ce ta Umar bin Khattab, ana kiran shi da Abu Hafs, Umar dan Khattab. Sunan shi Umar bin Al-Khattab, laqabinsa kuma Amirul Mu'minin, kunyarsa kuma wa Abu Hafs. Ina ba ta mu fahimta. Kaga dukkanin sa zaka same su, musamman Laraba suna da wannan abun, ga sunan mutun, ga kunyarsa, ga kuma mi, ga laqabinsa. Shine Umar dan Khattab radiyallahu anhu wa arda, Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. A ƙa'idar tsarin nan tsaro a karatu za mu dinga tarjama rawin hadisi, sahabin da ya kawo hadisi. Yana da kyawu mu dinga dan aboto su ababe. Takeice akan Umar dan Khattab akwai ababe da suka taru akan shi. Na fare shi sahabin annabi ne, surukin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana cikin mutum 10 da aka bai wa cikin aljanna tun suna raye a duniya. Sannan kuma duk da haka nan yana cikin khalifofi al-khulafa ar-rashidun. Bancin wannan shine khalifa nabi a cikin tarihin musulunci. Umar bin Khattab an aihe shi a garin Makka, manzon Allah ya bashi kusan shekara 8 zuwa 13 a tarihi, kusan shekara 8 zuwa 13 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. An aihe shi a garin Makka, a nan ya girma, yana yaro ya koyi kasuwanci. Babansa kuma yana mai tsanantawa akan sa, abuhu ghalidun alaihi, babansa bai masa dariya, babansa bai masa dariya. Shi yasa da ya taso ma Shi ya tashi na kiyon raƙumma, kiyon raƙumma ya shahara shi yana ƙaramin yaro. Daga baya ya komo kasuwanci, har ta kai inda ya musulunta bai wuce shekara 35 ba. Lokacin da Umar ya musulunta duka duka shekarunsa 35 a rayuwa lokacin da ya karɓi musulunci. Kuma musulunci suna daga dangantaka da addu'ar shugaban halitta da ya masa. Annabi ke cewa Allahumma izzal islama bi ahdi al-umaraini, Allah ka ɗaukaka wannan addini da Umar guda biyu, ko Umar dan Khattab ko kuma Abu Jahal. To sai Allah ya yarda Umar dan Khattab ya musulunta ta hanyar ya zo ya hida takobinsa ya kama hanya, sai wani ya gamu da shi ya ce la aina ya ibn Khattab, ina zuwa ya dan Khattab? Yace zan je in kashe Annabi Muhammad, zan je in kashe Muhammadu ne. Sai ya ce mi ya maka? Yace ya ruda mutane, an shiga cikin rudani. Sai ya ce to kakin ka fara da kashe Annabi Muhammad ka je gidanku mana, ƙauna ta musulunta. Sai ya ce a fami kimu a samu musulmi. Sai gidan ƙauna Fatima bintu Khattab radiyallahu anha wa ardaha. Sai ya je gidanta, akwai wani sahabi da yake koya masa Alqur'ani, sai ya buya. Umar dan Khattab da ya shiga sai ya tarar da Fatima da ita da mijinta, ya ce mi kuke cewa? Naji kuna kamar kuna wani abu. Suka ce firan mata da miji muke. Yace ƙarya kuke yi, labari ya zo ce min, ya zo min cewa kun musulunta. To suka so su dan ɓoye dai, har suka yi jayayya da mijinta, shi Umar kin har ya duki mijinta. Ita kuma ta taso tana kariya wa mijinta. A ƙarshe ta ce kai mun musulunta, duk abin da za ka yi kai an musulunta. Daga baya kuma sai yake ga takardu a hannunta, sai yake tambaye ta wannan menene? Tace mata alqur'ani. Tace ai alqur'ani ne, abin da suka manzon Allah ne. Sai ce in gani. Tace ai kai mushriki ne, kuma Allah ce innamal mushrikuna najasun, da ka kai qur'ani bai halitta ka tabe sa ba, in kana son ka taba dole sai ka shiga musulunci. Sai ta to a karanta mai yaji, sai a karanta mai farkon suratul Taha, sai yaji kawai ya ji musuluncin ya birga sa. Sai ce yanzu ina annabin yake? Akai sa wajen shugaba halitta musulunta za shi. Da ya zo bakin ƙofa sai ya iske sojoji suna tsaye, irin su Asadullah Hamza dan Abdul Muttalib radiyallahu anhu wa arda, yana kan ƙofa ya ce ga dan Khattab nan ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida. Umar dan Khattab aka shigo da shi, dan ya kai ce manzon Allah daga yau ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Garin maka kowa ya rude, musulunci ya karbu. Yace manzon Allah daga yanzu a daina ɓoye ɓoye, a dinga fito, a dinga mutane fili faro, kowa ya gane addinin Allah ne, saboda ya fahimci gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi garin Makka a dare, amma dan Khattab shi da sahi ya hito, ya zo ɗakin Kaaba sai da rana ta fito, irin misali kace 11 haka, kowa ya fito, ko kowa ya fito. Ya zo ɗakin Ka'aba ya raka'a biyu, ya gode wa Allah subhanahu wataala, sai ta tara duk Qurayshawa, ya ce ko ji kowa ya jiya. Yace shugaban halitta ya bar gari shida baka da dare dan kariyar addinin su. Yace wallahi alazim bazan bar garin Makka da dare ba. Yace duk wanda yake son uwarsa ta haihi wani, matarsa ta koma bazawara, iyansu zan marayu, ya ce kun ga dutsen can mu haɗu a can. Ce yanzu nan Madina zani, zan je zan yi hijira, zan bar gari. Manzo Allah da dare ta bigo, ya ce to ni wallahi ba zan hita da dare ba. Yace ni kun gani yanzu Madina zani, duk wanda uwarsa yake son uwarsa ta sake haihuwar wani ba da shi ba, matarsa kuma ta koma bazawara, diyansa su zan marayu, ya ce in ya shirya mu haɗu bayan dutse. Ba wanda ya tarbo da dan Khattab. Saboda tsananin Umar dan Khattab, mai lu'luwal marjani ya kawo wataran dokinsa ya taba bata masa rai, dokinsa, doki nasa ya bata wa dan Khattab rai. Sai Umar bin Khattab ya kamo dokinsa ya mirda ku ya saka ce sai da doki ya zauna. Saboda ƙarfin dan Khattab, Allah ya hore masa watan ƙarfi, sannan kuma ga farasa wajen zance. In ana magana, in ka jira magana to zancen haka nan ne. Allah ya bashi watan fasaha ta magana, shi yasa ma ya dace da Alqur'ani a hurare da dama. Daga ciki abin da ba za a iya mantawa ba, sai da ya auri jikare Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya auri jikayar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuma kar ku manta ya baiwa manzon Allah diya, ya aura wa manzon Allah Hafsatu bintu Umar, diyarsa ya baiwa manzon Allah, da ka surkin Annabi ne. Amma duk da haka nan bai hana su ci abinci da Annabi ba, a zauna a yi fira. Yana cikin masu shiga gidan manzon Allah direct, su zo gidan manzon Allah, a zo a zauna a tattauna wasu masail. Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. Yayi jagoranci tsawon shekaru kusan shekara 8 da wani abu, yayi jagoranci musulmi, wanda shine khalifan da duk duniya ba taba samun irin shi ba bayan shudewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi adalci, matuƙar adalci a rayuwa. Umar dan Khattab yana tausaya wa talakawansa.
A fara fatiri a duniya gaba ɗaya, Umar ya sunanta wannan fatiri. Sannan kuma tsarin a dinga amsar tax dan aiwa 'yan kasuwa aiki, Umar dan Khattab ya kawo wannan tsarin. Wannan kalanda ta a ce 1444 shi ya kawo wannan tsarin. Sannan kuma shine wanda ya fara faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Garuruwan da manzon Allah ya mutu ya bar su ba a ci su da yaki ba, shi ya zo ya ci su da yaki, ya sanya su musulunci ta ƙarfin tsiya suka musulunta, sannan suka bi Allah subhanahu wataala. Da aka yayi ababe da yawa a tarihi wanda da za a ce ai saji ana karanta tarihin sa ba zai wadatar ba. Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. Yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ji lokaci yayi, lokaci yayi ko an tsaya Umar kin mu tsaya a haka ko kuma makaranta hadisin sai mu yi sallah, tunan hadisi shi kade za mu tsaya akai na jin. Malai yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa sami'tu rasulullah. Kaga sami'tu fi'il wa fa'il ne, sai rasul ya zamanto maf'ulun bihi. Kaka ce sami'tu rasulu, kai kuskure a gun larabci. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa. Kuma wani abun mamaki, wannan hadisin duk cikin sahabbai gaba ɗaya ba wanda ya rawaito shi sai Umar dan Khattab. Shine hadisin da Umar shi kada ya kawo sa. Yake cewa innamal a'malu binniyat, innama sanide dukkanin ayyuka ba sa yiwa sai da niyya. Innamal a'malu binniyat, kowane aiki baya yi sai da niyya. Niyya ita ce uwar kowane aiki. Shi yasa da mutun zai wani abu ba da niyya ba, misali ba za a bashi lada ba. Yanzu ala sabilin misal, sai ka shigo cikin masallaci wiran debu da wani, kana jiran wani, sai ka shigo masallaci ka zauna kawai kana jiran sa. Da shigowar ka da kai kawai niyyar ka za ka zo ka zauna ne ka jira sa, kaga ba za a baka ladar ka shigo masallaci ko. Amma da a ce misalin da kuka yi alkawari da wani mu haɗu a masallaci, sai ka yi arwala ka shigo, ka zaka kai nafila guda biyu ka zauna, to zaman da za ka yi Allah zai sanya mala'iku na musamman su dinga maka addu'a, kuma ana rubuta maka lada, kuma ibada kake yi. Da niyyar ka shigo za ka yi mi, za ka yi ibada. Ina ba ta mun fahimta. Innamal a'malu binniyat, kowane aiki, ba wani aiki wanda zai yi a rayuwa sai an sanya niyya. In baka kudurta ba, niyya ma'anar niyya alqasad shine kudurtawa. Dole sai mutun ya kudurta, kuma kai in zaka yi kai kamar za mu ga cikin fawaidikin hadis ai dan Allah subhanahu wataala. Duk abin da zaka yi ka kudurta yi dan Allah subhanahu wataala, dan shi Allah shine wanda ake yi dan shi. To wannan hadisi yana karantar da mu yi dan Allah subhanahu wataala. Innamal a'malu ya ce binniyat wa innamal likulli mar'in ma nawa. Kuma kowane mutum yana da abun da yayi niyya, abun da kai niyya na gare ka, abun da kai niyya ne zaka samu. Ina ba ta mun fahimta. Wa innamal likulli mar'in ma nawa, kowane mutum abun da yayi niyya zai samu. In kai niyyar ibada, ibada ce. In kai niyyar karatun alqur'ani, karatun alqur'ani, ladan za a baka. Sai malai yake cewa a gurguje, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijirarsa ta kasance dan Allah ne, yayi ne dan Allah, dan neman yardan Allah subhanahu wataala, wa rasuli da kuma manzansa, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ladar aikin tana wajen Allah subhanahu wataala. Sai aka hada manzo a nan, wa rasuli da kuma manzon Allah. Ma'ana idan zaka yi abu, to ana buƙatar kai wannan abun ne dan wa? Dan Allah subhanahu wataala. Duk abun da zani, duk abun da zaka yi, wa ake so mu yi dan shi? Shine mu yi dan Allah subhanahu wataala. Idan kai ba dan Allah ba, to kai aikin banza. Daga kowanne mai mai da al'amarin sa na aikata ayyuka na alkhairi da wa? Dan Allah subhanahu wataala. Ita niyya ne tace mun ce asalin kowane al'amari. Malai ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Me ma'anar hijira? Ma'anar hijira shine al-intiqal min baladil kufri ila baladil islam. Kabar garin kafirci zuwa garin musulunci, hijira kenan. Barin unguwa ta kafirci zuwa ga unguwa da ake bautawa Allah shine ma'anar hijira. To malumai suka tattauna akan wannan mas'alar, duk da babu lokacin da za mu dinga kawo masail, mu yi haƙuri, a gaba za mu kawo su, amma a kaidar karatun za mu dinga tattauna mas'alolin da malamai suka tattauna akai, da kuma kiddo fawaid ki cikin hadisai, da kuma samu wasu fawaid na lugha a cikin karatunmu na hadisi, saboda mu samu janibi guda uku. Janibin farko, mu san sahabban annabi Cikin wannan karatun. Abu na biyu, musan wasu kalimatu na lugha. Abu na uku, sannan kuma miye muke iya dokawa kamar fa'ida na karatu. To mu ida hadisin, wani satin sai mu zo mu hiddo fawaid da sauran abin da ke ciki. Malace fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijrarsa tana gun Allah subhanahu wataala da kuma manzansa. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya, duk wanda hijrarsa ta kasance yayi ne dan duniya, dan neman samun duniya, aw imra'atin, ko kuma dan wata mata, yankihuha, da zai aure ta, to fa hijratuhu ila ma hajar ilaihi. Da misalin za a ce za a ce wajen wa'azi, ala sabilil misal, sai ka kudurta niyyar zaka je wajen wa'azi ne ke dan ka gano danginka, to ladar danginka ne za a baka, ba ladar tahiya wajen wa'azi ba. Ina ba ta mun fahimta. Ko kuma a'a, akwai sarakunan ka a can zaka kai gaisuwa, to ka ta ganin sarakunan ka ne, baka da ladar wa'azi. Amma mutum zai yi hada niyya guda biyu a cikin aiki. Ina ba ta mun fahimta. Ana hada niyya biyu a cikin aiki. Yanzu misali, sai mutum ya ka zo makaranta da niyyar karatun Alqur'ani da kuma kai ziyara, ka samu lada nawa? Lada biyu, ga ladar ziyara, ga ladan mi karatun Alqur'ani. Amma idan ka zo kawai da niyyar ziyara, ladar ziyara ce za baka. In ka zo kawai dan karatun Qur'ani, da karatun za baka. Amma idan ka kada, to zaka je da bi sai ka samu lada guda biyu. Kai, addinin Allah akwai tsari gare shi ko? Allah ya dace da mu. Malace rawahu Imam al-muhaddithain, shugaban masu kawo hadisi suka rawaito wannan hadisi, su ne al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, wanda littafin su Sahih Bukhari da Sahih Muslim su ne mafi ingancin littafi bayan Alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a karatun da muka yi, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. A gobe in Allah ya kaddara za mu faro kuma karatun waton littafin Matn al-Akhdari na Abdurrahman al-Akhdari a cikin fiqhu, in Allah subhanahu wataala ya yarda. Shi ma karatun tsakanin magariba da lisha, ana magariba za mu fara, kuma ana ida isha'i an tashi karatun kuma sai wani mako da yarda Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Allah subhanahu wataala ya saka kama dukkanin ƴan uwa da suke ƙoƙari gun wannan aga an yi wannan karatun da sakamako mafi kyawo. Musamman ma muna fata Allah ya sanya aljanna ce mu da mu da su baki ɗaya. Allah subhanahu wataala muke roko. Kaki shigo ƴan wasun taimin message akan cewa akwai an gane suke da buƙatar a sanya su addu'a. To muna musu addu'a, barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Abuna za mu ce dai a ci gaba da haƙuri. Ita zama da mace to kamar malai suka ce kamar ka sayo sabon ƙwarya ce, sabuwar ƙarya kuma idan ka sayo ka sa ruwa muke gare ta daga ji daci. Suka ce idan karo ka kare wannan ƙwaryar ka je ka so wata, ita ma za ka ji wannan dacin. Ashe dai zamantakewar aure menene shi? Shine haƙuri, kuma a sanya jin tsoron Allah a ciki. Allah ya sanya albarka a auratai mu baki ɗaya. Wanda ba su yi kuma muna roƙon Allah ya ba su mata na gari in mazaje ne, idan kuma mata ne Allah ya ba su mazaje na gari bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.